Dole ne kafin mu ci gaba da wannan karatu mu ambata, na san dalilin tsayawarmu ga wannan karatu, kamar da na san kowa daga cikinku ya sani, tun lokacin da mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sanusi, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗauke shi daga cikinmu, wanda yana cikin, ko in ce ba yana ciki ba, shi ne mu'assis na wannan makaranta, shi ya assasa ta, tunaninsa ne, shawararsa, kuma zan ce shi ne babban ɗalibi a cikinta, ko? Yawwa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah kuma ya masa rahama. Ina tuna kamar yadda dukkaninku kuna sane irin yadda damuwarsa take akan wannan karatu da irin himma da yake da ita a kansa da shirin da yake masa da kuma kwaɗayinsa da dakatar da dukkan al'amuransa saboda shi, wanda zuwansa ɗin da halattarsa ita ta haifar da abubuwa da yawa na waɗanda suke tare da shi da yawa suka saba da zuwa, daga manyan mutane da waɗanda kuma suke masu bin su. Kowa daga cikinmu dai ya san irin yadda wannan makaranta ta yi tasiri a garin Dutse da kuma sakamakon ɗauka da ake da yaɗawa da ake a duniya baki ɗaya, da irin yadda abin ya yi tasiri a wurare da yawa. Ka iya cewa a duniya kakaf, gwargwadon dai inda wanda abin ya dame shi ya kalle ka ya kalla. To hakika duk wanda ya sababi na yaduwar irin wannan alheri, ba kuma iya wannan ba, dukkan darussa da suka gabata, musamman darasin tafsiri na Fadilatu Sheikh Malam Muhammad Nasir Yahaya, wanda ake gabatarwa a Ramadan, a karansa na 20 kenan da a wannan Ramadan da ya wuce, wanda duka kuma mai martaba sarki, Allah gafarta masa, shine ya assasa shi. Kuma wannan shine ma dalilin da ya sa mai martaba sarki na yanzu, Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Muhammad Sanusi, wanda shi ma muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara taimakonsa, Allah ƙara ɗora shi akan tafarkin wanda ya gada. Duk da na san kamar yadda shi da kansa ya taɓa faɗi a cikin bayanin da ya yi ranar da aka ba shi sanda, kuma ya faɗa min a wurare da yawa cewa shi wanda duk ya gaji gwani, to hakika dole ne a yi haƙuri da shi. To amma mu muna sa ran shi ya gaji gwani, kuma shi ma insha Allahu gwanin ne. Bi iznillahi ta'ala, abin da ya fara yi na matakai da kuma ayyuka masu ƙarfi da alƙawura na mai martaba marigayi da ya riƙa ɗaukowa yana bibiya, ya ga dukkan shedul ɗin da ya saba yi, ya ɗora ma kansa cewa ba zai janye ba, shi ma zai yi. Da dukkan alƙawura da aka ɗauka da alaƙoƙi, wanda wasu abubuwan ko shi ba so yake sai an faɗe su ba, sai dai a gansu a aikace. To shi kansa akan wannan mune masa addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan kyakkyawar niyya, kuma Allah ya ba shi ikon zartar da abin da ya niyya ɗin. Ina tuna Mai martaba marigayi ya taɓa ambata min abin da na san da yawa daga cikinku da kuke halartar wannan darussa, ba na jin a cikinku akwai wanda yake irin wannan lissafin. La'alla wasu daga cikinku sun ji a hirar da muka yi da wasu gidajen rediyo, nake ba su labari wata rana da na je wurinsa, yake cewa, ka san kuwa cewa a yau da nake maka zancen nan na zauna gabanka mun yi darussa na awa 734? Kamar yadda na ce, ba na jin a nan akwai wanda wannan abun ya kai, ba wai zan ce ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, amma har mutum ya riƙa lissafin, ashe kenan tun farkon darasin da shirinsa ya shigo shi, ko ba haka ba ne? Domin duk wanda zai ce maka yau zaman mu awa kaza awa kaza, alal aƙalla shi wanda ya halatta fa kenan ya lissafa, ya ce na fa zauna a gabanka yanzu awa 734. Wannan labarin fa ya kai shekara 5 yake ban wannan zancen. To yanzu kaga in aka ce an haɗo da shekara 5 ɗin zuwa yanzu, awa nawa kenan? In ɗora muku aikin ku lissafa, ba na jin akwai wanda zai iya. To ko wannan ya isa ya nuna maka damuwar ba ta wasa ba ce, kuma damuwa ce har zuci wadda kowa yana ganin sakamakonta. To kamar da na ambata, gaskiya babu abin da za mu ce illa Allah taimaki mai martaba sarki, Allah ya ba shi ikon ɗaukar wannan aiki mai faɗi kuma mai girma, wanda kuma muna kyautata masa zaton abu ne mai sauƙin yi in an mai da al'amura baki ɗaya zuwa ga Allah, domin Allah shi ke yassara komai. Duk abin da kake ganin mai wahala ne, to Allah subhanahu wa ta'ala in aka ƙasƙanta aka koma zuwa gare shi, insha Allahu zai sauƙaƙe shi. To muna fata Allah ya taimaki mai martaba sarki marigayi, kuma babanmu Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Duk waɗannan ayyuka waɗanda ya zama sababi a kan insha'insu da haifar da su da samar da su da tallafa musu da yi musu tagomashi da goyon baya, Allah ya kai masa ladansu a aljanna. Allah ya sa sakamakonsa aljanna ce. Wannan abin da ya wa al'umma, kafin yi wa al'umma in ce ya yi wa kansa, domin farko kansa ya yi wa. Duk aikin addini da mutum zai samu lada ya zama masa sakamakon shiga aljanna, to hakika mutum yana fara yi wa kansa ne kafin yi wa al'umma. To muna fata ya zama cewa yadda ya kyautata niyya ya yi waɗannan ayyuka, Allah ya sa ya ga kyakkyawan sakamakonsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa ya ga wannan ayyukan alheri, ganin abin da ake nufi samun sakamakonsu. To Allah ba shi sakamakon, Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya a aljanna. To ‘yan uwa musulmi, mu dawo kan karatunmu. Muna fata insha Allahu ta'ala Allah ba mu iko wani lokaci dangane da rayuwar mai martaba marigayi, insha Allahu ta'ala muna sa rai za a tsara wasu 'yan lakcoci Da za a gayyaci manyan malamai da suka san shi, suka yi ma'amala da shi, ba wai don a zo a zauna a ta bayanin abubuwan yabo, amma a cikin rayuwarsa na sani, kamar yadda kuka sani, ko in ce kun san wani abu daga ciki, rayuwa ce da duk wanda ya zauna kusa da shi ya san shi, ya san cewa akwai abin koyi. Muna tattaunawa da wasu, suna cewa a cikin sarakuna akwai kuwa mutumin da ya kai irin wannan matsayin a damuwa da lamarin Ubangiji da taimakawa addini da sauransu. Na ce ni a fahimta ta ba magana ce ta sarakuna ba, amma idan mutum ya san shi a kusa da irin abubuwan da yake aikatawa, na ba lalle ka faɗi wani, duk da dai na san tun da baya nan in mun faɗa ma ba wani abu ba ne, abu ne da aka san shi da ake faɗi, ko ta ɓangaren abin da ya shafi kyakkyawar alaƙa da Allah, su sallolin dare, na filfili na sallah da na azumi, da taimakon al'umma, sadakoki, shiga rayuwar mutane. To ko a irin wannan aikin sai dai ka ce a tsakanin ɗaliban ilimi ma da malamai, ba zancen sarakuna ba. In ka zancen sarakuna, mafi yawan abubuwan da za su iya yiwuwa, wani ko da dukiyarsa zai iya ba da abin da zai samu lada, amma wanda da dukiyar da jikin da zuciyar da kyakkyawan nufin ga kacokan ɗinsu suka tafi zuwa ga wannan hidima, to hakika irin mai martaba sarki, ba zan ce yana da wahalar a samu ba, amma ba su da yawa. Dole dai mu tsaya a nan saboda mu ci gaba da darasinmu. In Allah ya sa an samu damar da za a yi irin waɗancan lakcoci, na san babban amfanin da za su yi shine zaburar da mutanen da suke da rai irinsa irinsa su ga cewa ashe ashe irin abin da na ambata a hudubar farko da muka yi bayan rasuwarsa, cewa ashe ɗaukaka a wurin Ubangiji, ɗaukaka kuma a duniya, wadda Allah zai nuna wa al'umma matsayin mutum a gun Ubangiji bisa dai kyakkyawan zato, wanda shine a aƙidar sunna, duk mutumin da ba nassi ne ya zo a kan sunansa na yabo ko bayanin hukunci cewa ɗan aljanna ba ne, to ana gina shi ne akan kyakkyawan zato. To kuma kyakkyawan zato da shaida, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa antum shuhada'ullahi alal ard, ku shaidu ne na Allah a ƙasa, ma'ana a bayan ƙasa mutane masu shaida ne ga junansu. Shi yasa wata ran da aka wuce da wata jana'iza da mutane suka yabe ta, suka yi mata yabo, athnau alaiha khairan, madha qala annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala wajabat. Ko yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan da jama'a suka faɗa ya tabbata. To shaidar mutane ba shaida ce babba. To hakika daga cikin mutanen da muka gani da idanmu irin shaidar da al'umma ce wa mai martaba sarki, to hakika ba a ga irinta ba a nan kusa-kusa, tun daga halartar jana'izarsa da irin yadda aka yi lokaci mai tsawo Ana karɓar mutane masu ta'aziyya, fatan addu'o'i na alheri da sauransu, da maganganu da suke tabbatar da irin mawaƙif, wato wasu abubuwa da ya aikata su, wanda kowa ya zo abin da yake faɗa tsakaninsa da shi da bambanci da abin da wani ya zo ya faɗa, wanda zai nuna maka cewa inda mutane dama za a ba su kowa ya zo ya faɗi abin da ya sani ko wata alaƙa, wane an masa kaza, wane wata rana mai martaba sarki ya ce kaza, wani ya taɓe masa alkawarin kaza da kaza, wane an masa abubuwa dai da yawa, wanda kowa abin da zai zo ya faɗa sai ka ga wani ma ba a taɓa jinsa ba. Kaga ko mai irin wannan hali, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi a duniya, zai ɗaukaka shi kuma a lahira. A duniya dai kowa ga ko ta hanyar kamar da dama al'imam Ahmad bin Hanbal yake faɗi dangane da mutuwar malamai, har yake cewa tsakaninmu da 'yan bidi'a shine ranar jana'iza. Ma'ana ranar da ake jana'iza ta mutumin da ya tsaya akan sunna, akan addini, daban take da wanda ba irinsa ba. Kuma za ka ga ai ba mitin ake yi a ce ai shawara wane ya dace a je jana'izarsa ko bai dace ba, ko Allah ne zai ambuɗo mutane kawai sai ta zuwa, saboda kowa a zuciyarsa da irin abin da yake ji dangane da wannan bawan Allah, da irin abin da ya sani dangane da shi, waɗanda su suka an gizo shi ya ga cancantar ba za a yi sallan nan ba sai da shi. Sawa'un sarakuna ne kamar da muka gani, waɗanda wasu sama da awa guda suna tsaye, wanda wani a rayuwarsa bai taɓa irin wannan ba, amma duk saboda me ya zo? Saboda ganin wannan bawan Allah da matsayinsa a zuciyarsa da kuma irin yadda alaƙarsa take da shi. To muna fata dai kyakkyawan zaton nan da mutane suka yi, Allah ya tabbatar da shi ga mai martaba sarki, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ɗaukaka matsayinsa a aljanna. Bayansa kuma Allah ya kyautata ta, zurriya maza da mata, Allah ya kowa albarka, Allah ba su haɗin kai. Mai martaba sarki kuma Allah ya ƙara taimakonsa akan jagorancin al'umma da jagorancin gida da jagorancin wato gaba ɗaya al'amuran da mahaifinsa ya saba ɗauka, Allah taimake shi akan ɗaukar su. Allah ya sa a cikinsa mu ga irin abin da mahaifinsa ya yi da ƙari, wanda duka abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala in an koma zuwa gare shi, an risina zuwa gare shi, wanda muna kyautata zato duk waɗannan abubuwa insha Allahu masu sauƙi ne a wurinsa. Allah ƙara taimako. Kar mu cinye a zaman namu gaba ɗaya a wannan, duk da wannan ɗin ta cancanta a yi hakan da ma fiye da haka, amma kuma kamar da na ambata za a ware lokaci da za a yi waɗannan al'amura insha Allahu na muhadarori tare da haɗa su da darussa a addinance, tunda muhadara ce ta addini ba ta rayuwar duniya ba, da irin abin da za a gani na abin da za a ɗauka na abin koyi a ɓangaren infaƙi, a ɓangaren tabhiya, domin haƙiƙa mai martaba sarki marigayi misali ne a ɓangaren abin da ake ce ma tabhiya. Tabhiya shine sacrifice.
Wato mutumin da zai hana wa kansa domin amfanin al'umma, to wannan abin misali ne, kuma an gan shi a rayuwa, wanda fito da shi ɗin zai ƙarfafi da ɗaliban ilimi, kamar da kullum nake faɗi, zai ƙarfafi masu sarauta, zai ƙarfafi waɗanda ma ba masu ilimin ba, ba masu sarautar ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yin abin da yake shine daidai, Allah kuma ya tabbatar da mu akan tafarki.